Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fizo ba wanda aka fi sani da Official. Kamar kullum, kamar yadda muke ganin wannan ƙasa tamu Najeriya, muna ta faɗa tashi daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Muna dai addu'ar Allah ya yi mana wannan hali da ƙasarmu take ciki. Sannan kuma mu ma ya kamata mu duba. Sannan in ba da wata ƴar takaitacciyar shawara ga mutum biyu: na farko ga delegate ɗin Najeriya, na biyu kuma ga mawaƙin APC, in ce Dauda Kahutu Rarara. Saboda a baya akwai wata ƙungiya, bari mu fara da Dauda, da aka kafa mai suna 13-13. Wannan ƙungiya an yi ta, an gino ta, an ce da sunan taimakon talaka da kuma a gudu tare a tsira tare. To, lillahi wa rasulihi, mun ga ana ta wani irin juyin yanayi, saboda in a ce dan talaka ake yi, yanzu abin da aka yi, duk wanda zai yi mulki a yanzu ya yi. Duk wanda ka gani ya fito, mun ga irin kalan mulkinsa, mun ga irin yadda ya gabatar da rayuwar mulkinsa. Sai a dawo a yi nazari a ga to suwaye suka fi cancanta, suwaye suka taimaki talaka, kuma suwaye suke yi domin talaka. Idan da an ce ba a san na wannan ba, to yanzu an yi, an gani, an zo har ƙarshe. Ana tun daga gyara, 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 ko an gyara ko ba gyara ba, to an zo ƙarshe mun gani. To sai a tsaya a duba 'yan baya, a yi musu adalci. Idan ka ɗauko irin su marigayi Musa Yar'adua da su Obasanjo da su marigayi Janar Sani Abacha da kuma su a wane ne ɗayan nan ne, su Atiku Abubakar, to za ka ga duk a lokacinsu ga irin abubuwan da suka yi, ga kuma yadda suka tafi suka bar gwamnati, kuma talakawan su shaida ne ga a yadda aka bar masa rayuwa. To yanzu kuma ya aka kasance? To dama in ka ji an ce wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, ko ba haka ba? Dama wannan karin magana ce ta Hausawa. Idan gaskiya za a yi, sai ka dawo ka rungumo ɗaya daga cikin wa'anda suka yi aka gani aka, ba za a ce dukansu sun yi a cikin ba ji daɗi ba. Akwai wa'anda ko talakawan ka bari suka yanke hukunci za su yi, ba a zo a ƙaƙabo wata ka ja wata harkar ka ta talla ba, ka zo kuma ka ce wa mutane wani Ojukwu ko Ojukwu Wike waye, kai ka riƙe Ojukwu ka ban mu da me ake cewa Oduku, kowa me ba dinna yare ne na Yarbanci. Dama kowa ya san Yarbanci akwai kwalo-kwalo. To a gaskiya shawara ta farko, mutum ya zaɓi wanda zai iya wakiltarsa, tunda duk wanda ka zaɓa kamar ka bar wakili ne, ka bar wanda zai je ko ina yi ma wakilci, ba ka ɗauki wanda kuma zai zo ta ɗiban kuɗi a tafi rashin lafiya, a ɗau jirgin ƙasa a tafi da waye. Iya common jirgin kaji abin da ake kashewa da irin yadda ake shiga da shi ƙasa, a biya mai haraji, a zauna har shugaba ya samu lafiya a dawo. Kuɗaɗen aka zo aka ce za a yi wa talaka zai amfana sosai. Wanda bai da lafiya ya haƙuri, mun san kana da kyakkyawan niyya, sai ka koma gefe, ya zamto albashinka, tun da ka rarrake mukamai da dama, akwai tsari da aka kafa wanda ake karɓar fansho. Ka samu fansho ɗinka ya ishe ka. In ka kai irin wannan shekaru, ba abin da ya rage ba illa ka koma ga Ubangijinka, kai ta yafiyar abin da ka shuka. In ma na alkhairi ne, kana ta tunanin nai mai kyau ne ko mara kyau ne, kana ta astaghfirullah, abin da ya fi dacewa da kai kenan. Akwai matasa wa'anda su ma suna roƙon a ba su dama, a ba su gudunmawa, kuma da su a ce wani matashi wanda ma bai ƙarasa wanda muke da su a yanzu ba, a ce masu ƙarancin shekaru sun fito domin su ma a ba su dama, tunda a Najeriya kowa yana da haƙƙi, da tsohon da matashi da yaro, duk yana da haƙƙi. Ina ga a baya dai za a ce matasa sun yi, kamar ko in ce masu jini a jika sosai, masu tsofaffi su ma sun yi. To wannan karin kamata ya ce an samu ɗanyayyun yara waɗanda za su iya zirga-zirga su yi wannan. To sannan kuma abu na biyu, delegate, dukkanin wanda ka je ka karɓi wani kuɗi sama da naira miliyan 10 ka zo ka yi danna ƙuri'a, kake tunanin cewa kuma za ka ɗebo matsalolin unguwarku da matsalolin layinku ka zo ka ce gashi nan ka kawo wa shugaban ƙasa tun da ka zaɓe shi yi, ko kallon ka ba zai yi ba. Wannan shawara ce. Ko ma kai kafin ma ya fara waiwaye ka, sai dai wata tenuwar, tunda ya riga ya san meye makomarka. Magana ce ta a baka ka dangwala, in babu kai ma ba za ka dangwala a wannan rana ba. Saboda delegate dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ya kamata delegate ɗin, duk wanda yake a matsayin delegate, ya sani cewa fa akwai fa hukunci, akwai nauyi da Allah ya ɗora masa in ya je ya ba da ƙuri'arsa ta wani fanni, tunda ba ku ƙuri'a ka kai kaɗai kake ba. Duk wani delegate yana rinjayen local government wajen huɗu, akwai mai biyar, akwai mai shida, kuma kowa yana da ra'ayinsa. Inda za ka tsaya ka kamata a ba su ma dama su yi shawara da ragowar waɗanda suke wakilta, waye waye, a bashi a rubuce. In ya je ya canja, sun sani. Kuma a haska a rediyo, ga wani nan daga unguwa kaza ya taho zai dangwala, wane ya dangwalawa, su ji shi ya ce a dangwala ko ba shi ba. To shine za mu samu canji wanda in mutum ya hau, za ka ga a ƙasashen da suka ci gaba, mutum yana yin kamfen za a ɗauko takarda, a ɗauko biro, a ce to sa hannu a nan, ka ce za ka mana kaza, za ka mana kaza, za ka mana kaza, to za mu zaɓe ka, in kuma ba kai ba za mu ɗau mataki. Za ga wannan abin ya fi tsari, ba ka zo ka rinka abu da ka ba. To da haka nake cewa wassalamu alaikum. Wannan shawara ce, in ta gani ka ɗauka, in ba ta ma ba ka batta, ba dole ake yi ba.